بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به، إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan biyar ku watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Mulk, aya ta 13, inda Allah yake cewa: wa asirru ayyuhan nasu qawlakum aw ijharu bihi. Allah ce jama'a ku sani ina sane kun ɓoye maganganunku ko kun bayyana abinda kuke faɗi. Innahu ay Allah Tabaraka wa Ta'ala alimun bima fi sudur, yana sane da abin da yake cikin zuciya tun kafin ya zo kan harshe. Abin da za ka faɗi ma yana sane da shi, yana kallon abin da ke gudanawa. Na.
Da Allah tambaya ne nake da shi malam kan karatun da ya gabata na baya.
Da dai ka bar mu mun fara wannan, ka riƙe ta, an gama sai ka kawo shi, ka sai a karatun jiya. Tun da kyanta kafin mu shiga kai tambaya. Amma na ɗauko wannan, mutane sun ɗauko ganewa kuma ka bai da mu. In ma dai ka riƙe tambaya yana zuwa in aka tsaya ka ce to kafin a rufe. Na. Mu dai abin da muke ciki a wannan aya, saƙon da take isarwa, Abinda Allah yake so ya tabbatar mana, maganganunmu da muke yi mun ɓoye kuma muna bayyana shi, shi Allah ya san abin da ke cikin zukatan. Na sha faɗi, ina maimaitawa. An da muke zaune ɗin nan, Allah ya san manufan kowa. Amma junan mu ba mu san manufan junan mu ba. Ni da nake muku magana nan, sai dai in Allah ya kai mu gobe kiyama, ran nan za ku san tabbas. Kuma da kuke gabana, ban san menene kuke nufi ba, illa ina maku kyakkyawan zato kamar yadda kuke min kyakkyawan zato. A sanin mu kaza ne, amma haƙiƙa wanda ya san komai sai Allah. Kai kaɗai ka san kanka, sai kuma Allah. Me kake so ka cimma? In ma haka mutum ya shigo bai da manufa, dan akwai su wanda shi kawai zai zo ya zauna a karanta ayan a gama, bai ma san mai aka ce ba. To amma wanda ya san menene ake, to zuwa zai ce akwai magana a nan. Yanzu ashe duk maganganun da muka yi suna nan tattare a wurin Allah. Yanzu ba ga in ka ce mutum duk yadda kake ana ɗaukanta, wani lokaci ce kai ce ai ƙwarai. In dai kana harba saƙonka, kafin ya fita saƙonsa ya shiga kurtunsu. To ka ko Allah min babu yau. Kuma da dama wannan abin da mutum ke a magana din takan zama tsiya. Tunda yanzu ana samun wani ɗan rikici ka ɗan ana ɗaukan wayanka, can wayanka za a je abin nan, za a ce ƙarshen wanda ya magana da shi wane ne. Don haka yana da masaniya da shi. Kuma ga wane ga wane duk da ke cikin wayansa an ɗauka, ya tattauna da wane, ya tattauna da wane, ya tattauna da wane. Illa in aka bi aka tarar da holoko ne, ko kuma kai karan kanka holokon ne. Tunda ba kowa maganarsa ake bi ba, amma ko holokon ne yana nan tare. Ko holokon. In ana buƙata, don da dama holokon kan tashi. Holoko ne da kana shi abin da zai tsina nan, amma sai ka Allah ɗaga shi lokaci guda. To ƙarshen ta sai su bi holokon. Tun farko ga yadda aka yi, tun farko ga abin da ke gudanawa. To ɗan adam yau kana magana a waya kana taka tsantsan, meye zatonka da Allah? Ka cire tunanin akwai mala'iku masu ɗauka ba lokaci. Ba sa bacci, ba sa ci, ba sa sha. Balle su manta. Abun nan da Allah ya sa su shi suke. To ashe kenan ko wani abu ne da ya kamata lalle fa akwai magana. Za fa a mutu, za fa a tashi. In aka tashi za a yi bincike. In an yi bincike kuwa ido zai raina. Da aka kamata mutum tanadi. Fa kaifa bima nataqtum bihi, ya abunda kuka furta. Duk inda ka shiga aka yi mitin, duk inda ka hau ka je ka yi magana, a duk duniyar da ka faɗe ta, Allah na ɗaukan na da ma'aikatansa ko ina shi ma yana sani. Wa kana al-mushrikuna, mushrikai sun kasance, qala ba'dhum li ba'd, sashi na cewa sashi, asirru qawlakum la yasma'ukum ilahu Muhammad. Ku ƙone maganganunku kada Ubangiji Muhammadu ya ji. To ai sai ka ɗauka misalin ai ma kamar suna da ƙwaƙwalwa. Yanzu ba mutum ne ba zai buga waya ce ya zagi wani cikin wayan. Wane ka san wane kaza kaza ne, yana ta ɗauka, yana ta ɗauka. In an ji mace mai haɗa ku da wani ga abin da ce. Sau na ana haka. Shi yana ɗauka yana magana da waya na yana magana ne daga shi sai kai. Da ku yi magana a waya da ka je kasuwa ka yi duk ɗaya. Duk ɗaya. Ko da akwai masu waya bari su yare. Yare ba yaren yare ba, ba yare ba yaren yare za a yi. To wannan yaren yaren akwai mai fasara shi. Ka ɗauko magana sai ka yi dungu.
Ɗauko magana sai ka yi dungu, shi abokin ka yana ya gane, ka ɗauko magana ka yi dungu. Wannan ya janyo dole a dinga bin magana. A kullum magana ka dungu ne, akwai wani abu tare da kai. Za ka ɗauko magana ti sai ka yi kwana. Za ka zama ti sai ka yi kwana. To shi ma na bin kwana-kwana. Wata rana shubha za ta sauko da irin wannan kwana-kwanan sai ka ga an ɗauko ta. Wanda ba abin da za su yi maka. Mutane ne yan uwanka. Mutum ba abin tsoro ne ba, Allah ne abin tsoro. To amma alaƙa da wannan yadda ake shiga haɗari a waya, to yaya ko zai faru tsakanin mutum da Ubangiji? Wannan suka zuwa suka ce kun ga mu dinga sirri kada Ubangiji Muhammadu ya ji. To kai ma mai waya sai ka ce a'a, da kai da ɗan uwanka ne a yi ta magana ta waya, a kashe menene, a kashe sauti, kai kaɗai za ka ji. To shi can wa kasan da wa ake ji? Wato misalin duniya misalin lahira. Akwai hashiyoyi guda biyu ko? Na farko a irin namu ne tun da ba duk ɗaya ne da ɗaya za a ce. Wancan magana alimun bi zati sudur. Ai kama fi qawlihi ta'ala ya'lamu ma fi samawati wal ardi. Allah ya san abun da ke cikin sammai kuma ya san abun da ke cikin ƙasa. Don haka ku kiyaye shi. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Yana sane da abubuwan duk da kuke asirantawa kuma ko abun da kuke bayyanawa. Wani ya tashi kila zai yi magana da masallacin nan, wa zai shiga wurin motocin can? Ko a'a, da mutum ya ga kafarsa ta shiga ta fita daga cikin masallaci sai ce ka ji ba da zuwa wanda ke cewa da Allah ya rasu. Allah na ji. Allah san irin abin da ya kawo. Kuma Allah zai maka hisabi a irin abin da manufanka take. Wallahu alimu bi dhati sudur kaman wancan. Kafin ka faɗi ma yana kallon saƙe-saƙen da ke jujjuyawa a cikin ranka ko a zuciyarka. Wa qawluhu ta'ala wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu ardu alaykum al-anamila min al-ghayb. Haka annasu aw haka munafikai suke. Munafiki in ya sadu da ku ko munafuka in ta sadu da ku, qalu amanna, imarin su mun yi imani. Wa iza khalu, in aka koma gefe, abdul anamil alaikum, sai su ce jiya za a kan min alghaibi saboda jin haushin. Wannan ana magana munafukan cikin lokacin ainihin abun nan din annabi, makiyayi da suke hulɗa. To ai abun tilkan ayyamu nudawiluha bainan nas. Wani in yi gifta misalin inda musulmai suke ana mutum da gina sai ka ga har yanzu jaraba suna nan, har yanzu suna karatun nan nasu na tsiya mara kan gado. Ya raba da ai ta karatu ba hankali shi ba komai, Allah ba ka haƙuri, amma dai ba a kan ka muke ba, kuma ba a filin ka muke ba. Eh, tunda ba a filin na kuke ba, ina fata Allah ya rusa. Ba komai, in ya rusa mu shikenan, in ya bar mu duk bayan sai. Amma inda za ka sa shi ko zai tare ka far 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 far, har da wani nau'in isgilanci. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Ina ka ga malam, wannan ba malam ba ne. Malamai na can, almajiri ne wannan dan uwanka. Kuma bayan ya gama zagi, ya gama ɓatanci, ya gama faɗin irin maganganu duk da yake faɗi. To haka aka yi wa sabon manzon Allah. Laila laqukum qalu amanna amanna nahnu mu'minun. Wa idza khalu abdu alaikum al-anamila min al-ghaiz. Saboda su suna kallon irin nau'in ci gaba da ake samu da irin istiqama da aka samu.
Ce manzo Allah ka faɗa musu, mu ma sai mu ce musu mutu da ya ziko. Tun da Allah ya faɗi. Ku mutu ta dalilin fushin ku. Wannan fushi da kuke ji, haushin ganin ci gaba da kuke, haushin har yanzu ba a tsaya ba, to sai ku mutu. Fushin ku ya kashe. Ƙara ma ƙaruwa ake, ƙara ma naci ake. Wanda ma baya nan yana ce yana cizon yatsa. A yanzu ana nan ana rasu da. Yau ba da ni ba. Yanzu ai Allah ne ya san abun da zuciyar Shehu take ciki. Inda yake ɗin nan a yanzu sai ka samu hankalinsa in yi dubu a tashe yake. A tashe yake. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah na sane da abin da ke cikin zukata. Abin da ƙirjin nan ya tattaro, zuciyar da karikitin komai, Allah na sane da shi. Wannan kaga ai wancan alimun bi zati sudur, kaga wannan ma kalma da kalma alimun bi zati sudur. Wata aya na daɗa fayyace wata aya.
Karan kallon. Ce to su wayannan sabbai Allah ya riga ya sanar da su wayancan mutanen. To shi wanda yake misali a ce karatu yanzu wanda asalin suna tare da mutum kuma ba sa tare da shi. To shi wannan hanyoyi mutum ke bai gane irin.
A yau da gobe gogewa. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Sai ke ce ba da kai aka karanta Rawdatul Uqala ba. Fiskar mutum in ka kalla za ka gano wannan fiska ba alheri a cikinta. Wannan fiska ba alheri a cikinta. Amma juni cin halal. Ka yi duk iya yadda za ka daina kallo. Ka san duk yadda za ka yi ka daina sauraren abin da ba daidai ba. To sai ka dinga ganin abubuwa ta yau. Ko mutum ka gaina take-take sai ce wane fa akwai hadari a tare da shi. To kuma za ka hadarin yau. Yau da gobe na sa ka gane, sannan kuma cin halal na washe wa mutum, saboda idan Allah sai ya halitta mutum nur a cikin zuciyar. Daga wannan nuru sai Allah ta'ala ya haɗa shi da basira ne nur a furqan. Sai Allah halitta mutum wasu halitta, wasu abubuwa ne guda biyu da Allah injuna Allah zai sa mutum. Su ba cikin jiki suke ba. Nuru zai haska maka dinga ganin maganan wane, take-takensa, kallon nan nashi, menene ɗin nan nashi. In ka gansu da kyau sai ka ga a furka ne ya bambance masa kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza ba halinsa ne ba, amma abin ɗinsa ne kaza kaza, za ka iya ganowa haka. Kama ana samun wannan nuru da furqan ta hanyar da'a ga Allah. Ai alqur'ani ma ce manzon Allah ba ka san su ba, mu muka san su. Amma wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Mutumin duk da yake magana da kai ka dinga bin magana. In dai mutum ina magana ko ina magana da kai ko ina magana da wani, to ka dinga bin diddigin maganarsa. Ba wani abu kake neman shi da shi ba, to za ka ga irin maganar da ya shafa wancan zai shafa ma. Abin da yawa wancan izgilanci zai iya maka. Abin da yawa ne kaza wata zai faru kanka. To a nan ma za ka yau da gobe dai shekaru na taimakawa, sannan akwai baiwa daga Allah. Nur da furqan. To zai iya sanin su. Sannan kuma kullum maimaituwa tajarubi. Tajarubi na baka abubuwa. Ilmin tajarubi. To kuma dai da sauran abubuwa na dubaru kamar yadda aka karanta su, Rawdatul Uqala ya fi tacewa ya ba da madaran ilimin. Amma turqul hukumiyya misalan su ne. Shi wannan abun da kuke ce masa ne sunan makarantar ko tatbiq ne. Nan tsabar masu ƙwaƙwalwa nan suke inda suka yi tatabikin abu. In ka karanta Rawdatul Uqala kenta bayan ka karanta Rawdatul Uqala ka ɗauko turqul hukumiyya ka biyo shi da baya.
To za ka ga duk abin da ka ce haka ne, haka ne. Hatta sai ta ce ga inda akalu ɗin yake, ga yadda suke da hawa, ga yadda za ka bullo a akalu, ga yadda za ka bullo a akalu. Kullum dai ka joni abin da ka karanta, ka tsaya ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi. Bayan ka bi shi, ka kaddara abin da ke ciki, ka dinga roƙon Allah, Allah ka ganar da ni. Ba ka gane ba don ka karanta ka fassara, don ka karanta mutane ka yi wannan, ba ka gane ba. Saƙon na ciki. Ba kai ne ka ɗauko me yake da sunan kawai da fiqhiyya ba? Ya ce wancan karatu na fassara daban ne, amma wannan karatu ne na sanin ma'anan ina aka nufa, me ake so da mu. Ta bakin wani mai iya mai yake ce duniya ina za ki da mu? Ya ga tafiya dai ba ta da kan. To haka. Ina ma muke? Mun gama na haura ɗaya. Na biyu, ainihin me yasma'ukum ilahu Muhammad. Nasaba hadha alqawl ko nusiba hadha alqawl ila Ibn Abbas. Wannan magana an dangana ta zuwa ga ɗan Abbas radiyallahu anhu. Kana duba unzur البحر المحيط في التفسير والمحرر الوجيز. Wannan abin nan ne. Mu koma inda muka taso. Ala ya'lam man khalaqa. Jama'a, ku saurara, ku faffarga, ku fagane fa. Ya'lamu man khalaqa, wanda yi halitta fa yana sani. Allah nan da ya halicce ka fa yana sane da kai. Allah nan da ya halicci wanda ya halitta bayan su yana fasa ne da su. Ya'lamu man khalaqa. Ai ma tusirruna, ai an yantafi ilmuhu bidhalika. Ma tusirruna, ai ayantafi ilmuhu bidhalika. Ai wannan sanin sa wannan ba zai boyu ba, tunda dai yana shi ya halitta. Wa huwa latif fi ilmihi. Allah mai tausasawa ne ilmana, mai zuzzurfa ne wajen iliminsa. Iliminsa daƙi, alkhabir kuma gwani ne a sanin fihi. Wal jawabu la.
Wannan ayat tambaya ce.
Eh?
Tambaya ce.
Ita tambaya ce. Ala ya'lamu man khalaq, ala ya'lamu man khalaqa, ga tambaya ce. Shine ayantafi ilmuhu bidhalika? Tunda ya'lamu ma tusirruna, ayantafi ilmuhu bidhalika, tambaya ce. Wa huwa al-latif al-khabir, yani wa huwa al-latif fi ilmihi al-khabir fihi. Wal jawabu la. A ce Allah bai sani ba, ce Allah ya sani. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sanya muku ƙasa sarrafa horarriya, kamar wata godiya. An horar da ita, an sabar da ita, an gyara muku ita, an daddatsa hanyoyi a cikinta. Inda yadda aka yi ta ba abu nan ita ba, ba ta zaunuwa. Wadanda marmara marmara mai, amma wannan ƙasan an tattake ta, an gyara ta, za ku fasa ko ta ana zalu mudallalatun musakharatun munqadatun lima turiduna. Ƙasan ba an sarrafa ta, ƙasan nan an horar da ita, kaga da kanta take tsirar da ciyawa. Munqada kuma tana bin ku duk inda kuke so, lima turiduna. Ba ga sai ka sa gero, a'a, eh, ka sa gero, ka cire shi ka sa wake, ka suka masara, an jima ta koma gonan wake. Ba ka ce ka fasa dankali za ka yi a wurin, ka ce ka fasa yanzu ma dai mai ma za ka shuka, kai ka ma fasa inda ake masara nan, to shinkafa za a yi yanzu muzallala. Kuna juya ta inda kuke so, kuna sarrafa ta inda kuka ga dama. Horarriya ce, an sarrafa mata yadda ka san a ce an muku abinci ne an tuka, zo ka ci, zo ka ɗiba. Amma wai ɗiban sai an ɗebo ba, sai an ɗebo ba.
Ga gona daga nan ta kai wuri kaza, amma ka goma ce wanda ya ɗebo ya ɓantara ma. Ga ƙasa horarriya, in ka shuka duk abin da kake nema. Kai mai cin shinkafa, to je ka noma shinkafa, ga ta nan, ga wurin yin shinkafa nan bai da iyaka, kai ta cin shinkafa, malamin shinkafa. Kai ma karama gaje, kai ma mai masara je ka yi ta tai, har mai dawa je ka yi ta tai, ga ta nan a sarrafe. Amma kana jira wai sai wasu sun tsallako daga waje su noma su baka. Bisa anta. Kana son za ka wani abu sai ka nemi taimako. A kenta a ce ilimin addini da aƙida ya kai mu martaban za ka ciyar da kanka, ka ciyar da wanda ke ƙarƙashinka. Yanzu in za a yi musulunci ne za ka taimaka. Musulunci ne aikin gayya. Amma gidanka ba wanda za ka gayyato. Ka ci da gidanka, ka shayar da gidanka, to yanzu ka martaban ka zama mutum. In ana so a wani abu kai mutum ne, yaya me za ka iya yi irin ƙarfinka? Ƙasar na fa zuwa fa za kawai ka haƙa ka binne, ta tsira maka, ta yi maka dukkan komai. In ka gaza ka ɗan ciccire abin da za ka ciccire, ka bayar da ƙasa a ce kafin a ji masa ga masara goyo biyu, goyo kaza, ga ta nan ka ɗiba ka ce waya masa ya maka. Daidai kana ce to har yanzu an fita kama ka za a yi. A kai kaɗai ne ka fita. Inda al'umman manzon Allah sun gane sunan manzon Allah, Allah na kame kame da bai ba. Da bai ba. Mutum ne fa ke kama wannan. Kuma kuna iya kamawa? To shi kenan. Yau tafi haka. To amma tunda abu ne masnu'i, akwai shirin da aka shirya masa. Shi kenan ka je kai kaza ka je ja aka yi da aka ka kamo su. Ashe kana da kayan kamawa? To kai ma an kama ka. Sai dai kawai an biyo ka ka gudu. Saboda baka shirya faɗa ba, kana da ajiya kai. Don haka ƙasa munqadatun lima turiduna minha, za ta bi ku duk abin da kuke so a cikinta. Min mashi alaiha, na tafiya a kanta. Yanzu nan za ka tafi, ka tafi, ka tafi, babu wani wuri da ɗan tudun ka gani kana ji lalace ka zagaye. Rafi ka gani sai ka sunkuya, sai ka haura, sai ka tafi abunka. Duk inda ka tafi za ka bi, za ka ji abunka. Allah ya fasa tituna a cikinta kafin a ce wata mota za ta zo. Hatta motocin da suka zo, titunan da ake da su su suka dinga bi. Labuka suka dinga bi. Labin da ake bi nan ne ake bi a auna, illa ya kace wani wurin in labin ya yi irin wata kwana sai su miƙe ta. In aka je kan ruwan da ba ya haura, wasu suna da dubarar da su haura shi. Amma ba wani sabon abu da aka zo da shi, an dai ɗauwara abin da ake da shi. Da jakinka sai ka kawo Najeriya. Wa zar'ul hububi, da shuke-shuke mutanawwi'a. Wa garsu ashjarin, da dasa itatuwa. A me a ina za a ɗauki rogo? Ice ne? Ko abun nan ice ne ko? Dai mara da abun nan. To amma sai wasu ake ci. Kaga Allah mai iko, ga wani ice ya fito amma saiwar ake ci. Wani icen ya fito ganyen ake ci. Wani icen ya fito ‘ya'yan ake ci. Shi kuma Allah ya gane da ɗan adam wannan ganye shi ne abincinka. A wannan kuma ‘ya'yan za ka ci, a wannan saiwar za ka ci. An dasa itatuwa, akwai dibino, akwai yanzu mangwaro ma akwai wanda ake daddasawa ko. Wa gairu zalika. Dan haka Allah ya ce ba talauci tare da ku, Ubangiji ku ya wadata ku. Da wani bawan Allah ka ce masa kai talaka ne, ce a'a, shi attajiri ne. To ya aka ka zama attajiri, me kake da shi? Ce mai gidan shi ne mai sama da ƙasa, wanda ko yake da Allah ya attajiri ne. Bai nema ne ba kawai. Famshu fi manakibiha, ku kewaye gefenta. Dukiya kake nema tana cikin duwatsu.
Jawanibaha wa fijajaha, da kwararo karoranta, wa nawahiha, da sasaninta. Wa kulu min rizqihi, ku ci arzikin Allah. Imma duwatsun, wa imma ruwa, wa imma tsire-tsiren, wa imma shuke-shuken, wa imma 'ya'yan itatuwan, wa imma ganyayen. Kulu min rizqihi. Al-makhluqu li ajalikum, an halitta shi saboda ku. Komai an halicce shi saboda dan adam. Shi ko dan adam an halicce shi saboda bautan Allah. Wa ilayhi nushur, makoma na ga Allah. Min al-qubur, daga kaburbura, lil jaza. Amintu. Kun aminta yanzu ba za ku ji wannan maganan ba? Idan fa kuka ba ku ji wannan maganan ba, kun amince ainihin bita haqiqil hamzatani wa qari'a. Wannan nahar da ke ciki qira'o'i ne. Mai karatu ne kamata ya karanta mana da launi kaza, ya karanta da launi kaza, ya karanta da launi kaza. Mu tafsiri ne sai mu wuce. Bi tashili thaniya wa idkhali alif bainahuma. Ainihin wa bainal ukhra. Wa tarkuhu wa ibdalha alifan. A taƙaice dai, a amintum man fis sama, kun aminta wanda ke bisan sama, mustawin ala arshi, wanda ya daidaita bisa al'arshinsa, bi zatihi muqaddasa, haqiqatal istiwa. Istiwa an yaliqu bi dhatihi, irin daidaiton da ta dace da zatinsa ta'ala. Yadda ba a san zatin Allah ba, ba a san yadda ya daidaita ba. Daidaito sun haɗa suna. Zati an haɗa suna, amma zatin Allah bai laisa ka mithlihi shay. To ai haka daidaiton ma babu kwatankwacinsa. Ya daidaita dai irin daidaituwar da ta dace da zatinsa. Wala na'rifu kayfiyatahu, ba mu san yadda yake ba. Wa hadhihi al-aya ka ghayriha min al-ayat allati tadullu ala 'uluwi Allah azza wa jalla, mai nuna samantakan Allah ala khalqihi bi dhatihi. Wa laysat min al-mutashabihati mithlu ar-rahman ala al-arshi istawa, bata daga cikin ayoyin da suke rikitarwa kamar wannan ne ar-rahman ay fa innana nu'minu biha kama waradat. Mun yi imani da yadda ta daro i'tiqadi ma'a i'tiqadina bi anna Allah ta'ala munazzahun an kulli ma yushkil, ya tsarkaka daga duk abun da zai daure, mimma ya'ani tajasiman aw tashbiha. To kun aminta wanda ke cikin sama an yakhsifa bikum al-ardha, ya shafe ƙasa da ku, wala yadurruhu shay'un bidhalika, kuma ba abin da zai cutar da shi. Fa idha hiya, sai ga ƙasan tamuru ta dinga juyawa da ku, ta taharraku bikum wa tartafi'u fawqakum, ta daga ta faɗo, wa tamuju bikum mawjan. Ina jin babu mai gane wannan karatu irin wanda taya ta fashe masa. Ya ka duba faɗan kurtun nan, in ta nan ta fashe ka yi dama ka yi hagu. Gwanayen masu jan mota su ce a sake ta kakka taka burki, in ka taka burki za ka shiga matsala. Ya ke ta ya sake ta yi dama, ta yi rishi nan, ta yi rishi nan, nan ya ɗaga kamar zai buga, can ya ɗaga kamar zai buga, ko gangara aka za ka sake ta. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbi salli, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gararau, gararau, gararau. Ga rami wanda kake kauce yanzu dai ka faɗa cikinsa. Sai kai, in ko duniya ta tashi wargajewa haka zai auku, to wannan ɗan ƙaramin alhaki kai kaɗai a ciki. Sai yanzu aka ce duniya nan ta irin wannan gararan ba, ina za a tsinci mutane? Wannan gararan ba. To haka nan kun yadda a yi muku haka, idan fa ba ku yi imani ba, wannan ke sakamakon ku. Am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba? Ko kun aminta wanda ke sama Allah an yursila ainihin hasiban alaikum, ya turo irin wata iska akan ku mai jifa da yashi.
Rihan tarmikum bil hasana. Iska runduna ce ta Allah. Kaga ta ɗaga gida tayar gefe guda. Kaga ta samu ƙarfin nan mai kankar mai nauyi ta lankwasa shi ƙasa. Fasa ta'alamu, sai za ku san inda mu'ayyanatil azab. In dai mutum ko ya ƙi jin bari, ya ƙi zaɓi Allah, ai malam kafin a ja lahira za ka gani a tun daga nan duniya kafin a je ko'ina. Kaifa nadhir, yaya sakamakon gargaɗi yake? In dari bil azab, ai fasata'lamuna annahu haqq. Wa laqad kadzdzaba alladhina min qablihim, na kafin su sun ƙaryata. Min al'umam, jama'an da suka zo, annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammadu sun ƙaryata. Fa kaifa kana nakir, ya kaga aqiban ainihin ƙina gare su, fushi na gare su.